Ismullahi al'azam. As'aluka bismika al'azim al'azam allazi iza du'ita bihi ajabt wa iza su'ilta bihi a'tait. Malamai sun tattauna akan wanne ne Ismullahi al'azam, wanne ne mafi girma a cikin sunayen Allah. Na farko, al-ismul a'zam, wasu malamai sun ce dukkan sunayen Allah kowanne za a iya siffanta shi da al-ismul a'zam, domin an dubi girman mai sunan, to za a ga kowane suna ya cancanci a kira shi mafi girman suna. Wasu malaman suka ce Allah ya ɓoye al-ismul a'zam a cikin sunayensa domin a kira shi da dukkan sunaye, domin da an bayyana wannan ne mafi girman sunan ƙwaya ɗaya, to da mutane za su ƙaurace ma ragowar sunayen Allah. Malamai na uku suka ce al'azam yana nufin al'azim, ma'ana kowane suna na Allah mai girma ne. Da haka duk sunan da ka ɗauka a cikin sunayen Allah kai tawassali da shi, kai kamun ƙafa da shi, Allah biya maka buƙata, to kai a gurinka wannan shi ne mafi girman suna. Da haka ya dangana ga halin mai kira. Wasu kuma suka ce ga hadisai ai, Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wani mutum yana addu'a. Yace alamun as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Suka ce ai wannan da ya addu'a, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ya kira Allah da sunan da in an kira shi da shi yake amsawa, in an yi roƙo kuma yana biyan buƙata. Zaune ya ce Allahumma yas'aluka ya Allahul wahidul ahadus samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma kuma an gaya masa irin wannan. Wani sahabi ya ce alhayyul qayyum da ya zo a cikin suratu Taha da suratu Ali Imran da suratu Baqara, huwallahu alladhi la ilaha illa hu alhayyul qayyum, Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Sheikhul Islam yana cewa alhayyu wa tawakkal alal hayyi alladhi la yamut shine ismullahi al'azam. Amma a cikin Fatahil Bari na Ibn Hajar Asqalani cikin mujalladi na 11 shafi na 224 ya kawo maganganu 14 daga malamai daban-daban wajen tantance wanne ne ismullahi al'azam. Wani ya ce huwa huwallahu allazi, to inda huwa nan, huwan nan ishara ce zuwa ga duk sunayen Allah, haka a gurinsa shine sunan Allah mafi girma. Wani ya ce Allahu shine mafi girman sunan Allah a cikin sunayensa. Wani ya ce a Allahur Rahmanir Rahim, wato Fatiha kenan a cikin sura, cikin wato a basmala kenan, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Waɗannan sunayen uku in ka dunkule su to ka samo ismullahi al-azam. Wani ya ce Ar-Rahmanir Rahim al-Hayyul Qayyum, Ar-Rahmanur Rahim al-Hayyu al-Qayyum, ya ce waɗannan sunayen huɗu su ne ismullahi al-azam. Wani ya ce al-Hayyul Qayyum shine ismullahi al-azam. Wani ya ce al-Hannanul Mannan badi'us samawati wal ard dhul jalali wal ikram al-Hayyul Qayyum. Waɗannan sunaye badi'us samawati wal ard dhul jalali wal ikram al-Hayyu al-Qayyum badi'us samawati wal ard al-Hannanul Mannan su ne sunan Allah mafi girma. Wani ya ce a badi'us samawati wal ard dhul jalali wal ikram su ne sunan Allah mafi girma. Wani ce a zul jalali wal ikram ne shine mafi girman sunan Allah. Wani ya ce Allahu la ilaha illa huwal ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shine magana ta 10 cewa shine ismul azam. Na 11 ar-rabb, ya rab, ya rab, yake cewa ya rab, ya rab. To wanda ya faɗi wannan to ya faɗi mafi girman sunan Allah. Wani ya ce a'a, addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ta fara da kalmar shahada, a tsakiya kuma tasbihi, a ƙarshe kuma itirafi da zunubi. Sannan wani ya ce a'a, Huwa Allahu, Allahu alladhi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, shine mafi girman sunan Allah. Sai kuma wanda ya ce yana nan ɓoye a cikin sunayen Allah da suka zo a cikin Alƙur'ani da ingantattun hadisai. Wani ya ce a kawai ka zauna kai ta la ilaha illallah, to kana faɗar mafi girman zikiri, kuma shine mafi girman wato ismullahil a'zam. To bayan waɗannan maganganu guda 14, in muka duba waɗanda suka tabbata a hadithi, kamar sunaye 11 ne na Allah wanda suka zo a cikin waɗannan hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida a ciki sunan Allah mafi girma yake. Akwai Almannan, akwai Allah, akwai Zuljalali wal Ikram, akwai Badi'us samawati wal ard, akwai Alhayyu, akwai Alqayyumu, akwai Arrahman, akwai Arrahim, akwai Alwahid, akwai Al-Ahad, akwai As-Samad. Waɗannan sunaye guda 11 idan kai tawassali da su, kai kamun ƙafa da su, sun wakilci ragowar sunayen Allah waɗanda za ka nemi buƙata a biya maka. Da haka in ka ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannanu mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahadus samad al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Akwai al-wahid, akwai ar-rahman, akwai ar-rahim. Can akwai al-hayyu, can akwai al-qayyum, can akwai al-mannan, akwai badi'us samawati wal ard, akwai zul jalali wal ikram, akwai al-hayyu, akwai al-qayyum. Can akwai as-samad, akwai Allah, akwai al-wahid, akwai al-ahad, can akwai ar-rahman, akwai ar-rahim. Da haka waɗannan sunaye idan mutum ya tsaya ya fahimci ma'anarsu kuma ya kamun kafa da su, ya gaya wa Allah damuwarsa, ko ya gaya wa Allah buƙatarsa, ko ya gaya wa Allah abin da yake damunsa ko yake damun ‘ya'yansa ko matansa ko zuriyarsa ko ƙasarsa ko al'ummarsa, ko a ilimanci ko a kasuwancinsa ko a sana'arsa ko a mulkinsa ko a siyasarsa ko harkokinsa na rayuwa, ya gaya wa Allah damuwa ta hanyar tawassali da kamun kafa da fadanci da waɗancan sunaye, to akwai Allah zai amsa masa, domin ya kira Allah da sunan da Allah yake so a kira shi da shi. Kuma kun san duk wanda ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah buƙata ba a dawo da hannunsa haka kawai, ko dai a bashi wannan abin da ya nema, ko a kare shi daga wani bala'i daidai da abin da ya nema, ko kuma a aje masa abin ya gan shi a cikin aljanna, ko kuma wani bala'i ya tunkaro ka sai addu'arka ta tunkare shi, da bala'inka da addu'arka idan ƙarfinsu ya zo ɗaya sai su ta kokawa, kai kuma ka samu kariya daga Allah. Idan addu'arka ta fi bala'inka ƙarfi kuma sai ta tunkuɗe bala'in. In bala'in ya fi addu'arka ƙarfi sai ya zo ya same ka, amma ba yadda zai maka tsanani ba, saboda addu'a ta rage maka ƙarfinsa, ta rage maka nauyinsa, ta rage maka wato faɗowarsa a kanka da mummunan faɗowa. Haka waɗannan sunaye na Allah ta'ala idan muka sarrafa su muka fahimce su, to za mu gane cewa ta nan ne mutum zai ƙara kusanci da Allah ta'ala, zai ƙara zuwa kusa da Allah, kuma zai ƙara sanin Allah. Domin ka ce Allahu shine dai muke cewa Allahumma. Tun shi Allahumma kamar ka ce ya Allahu ne. Wannan ya'un nida ɗin ce aka dunƙule ta sai aka sa ta a gaban sunan. In ka ɗora hannunka akan mimun ɗin za ka ce Allahu, sai ka ga ma a gaba. Ma ɗin nan kamar ya Allah ne. Ma'ana maimakon a ce ya Allahu sai aka ce Allahumma. Allahumma ma'ana ya Allah. Don ka kira wannan suna, Allah ta'ala ya ji ka, ya gan ka, ya san ka, ya san damuwarka, yana da abin da kake nema, ko ba shi da rowa, kuma yana da kirki, kuma kaga ya ba wasu, kuma in bai baka ba ba mai iya baka. Kai ba ma kai ba ma, shaiɗan ma ya roƙi Allah wani abu kuma Allah ya bashi. Abin da ya roƙa shine rabbi anzurni ila yawmi yub'athun. Allah ka banni da rai har tashin alƙiyama. Ya ce innaka minal munzarin, na baka wannan. To balle kai da kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah, Kai imani da ranar lahira, ai baka da wata damuwa kuma da ta rage maka face ka gaya wa Allah kuma ka jira lokacin da zai amsa. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku kira Allah tare da saran zai amsa muku. Allah ka amshi bukatunmu, ka yaye damuwanmu, ka biya mana bukatunmu ta duniya da lahira, ka ba mu duniya mai kyau, ka ba mu lahira mai kyau, ka tsare mu azabar wuta, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Wassalamu alaikum.